Da horo da kalma mai taushi da zai taushe zuciyoyin al'umma su karɓi gaskiya a gare shi, amma tsiwa da tsiya da faɗa da jefa mutane wuta ba abin da zai haifar masa illa ɓata lokacinsa. Irin wannan ta sa a wannan rana Honorable SLA Adam Karkasara ya kawo sara kan wani wanda ya kira bara gurbin malami mai ɓata malamai suna a jihar Kano. Da yake jawabi, Karkasara ya ce ya saurara, ya ji bayanin wancan mutum mai kirarin malinta a kansa, amma dai ya ce ya yi bincike ya gano ashe kaza kanta da motsi. Da haka ya ce wancan mai da'awar malami ya kamata da ya sani cewa wutar da aljanna din na Allah ne, babu dalilin da zai ringa kafirta mutane.
Na zo ne magana kan wani mutum ɗan social media wanda ya shiga wata riga, rigar bayin Allah, wanda dama mun daɗe muna zargi kamar yadda malamai suke faɗa, akwai mutane waɗanda Yahudawan duniya da waɗanda suke gaba da musulunci da malamai suke ɗaukan hayarsu, suke shiga rigar malinta don su ɓata wa malinta suna. Domin bayanan da na ji wani mutum ya yi a kan wani bawan Allah don yi magana, ya ce yana fata yana so ranar lahira Allah ya tashe shi da Sanata Barau da Tinubu. Kuma mu a fahimtar mu dai Sanata Barau da Tinubu musulmi ne. Duk musulmi kuma idan dai musulmi ne na ƙwarai ya mutu yana musulunci bai yi shirka ba, to ba abin da zai hana shi shiga aljanna. In dai bai yi shirka ba ya mutu, ba abin da zai hana shi shiga aljanna. To amma hago wannan bawan Allah, abin da ya kamata ma mutane su sani, kar ma su yaudari kansu da cewa wai wannan malami kuma abin da ya yi ya shiga hurumin Ubangiji, domin hurumin Allah ne raba wuta ko aljanna. Hurumin Allah ne ya faɗi sakamakon wanda zai shiga wuta, wanda zai shiga aljanna. Babu wani malami ko annabawa, ba wani annabi da aka ce ya sa wani a wuta ko ya sa shi aljanna, domin duk annabawan Allah tun daga kan annabi alaihi salatu wassalamu har izuwa magabata babu wanda ya zo yayi irin wannan da'awar da wannan mutumin ya zo yana yi, babu shi. Duk waɗanda suka zo da'awa magana suke ta ya za su yi su kau da mutane daga shiga wuta, ya za a yi mutane sun halaka su dawo da su kan hanya. Ko Fir'auna da annabi Allah alaihi salatu wasalam ya umarci annabin Musa da ɗan uwansa Harun su je gurin Fir'auna, cewa Allah ya ce idan kun je gurin Fir'auna ku yi masa magana, magana mai taushi, wataƙila sanadin wannan maganar zai zama ya faɗaka. To shi wannan mutum yanzu da ya zo yana wa'annan maganganun kan wa'annan bayan Allah, da Allah dan annabi idan ya faɗi matsayin wa'annan bayan Allah a lahira, shi menene matsayinsa? Tambayar da nake masa kenan, shi menene matsayinsa? Shi matsayinsa na wanda yake wannan magana, shi yanzu da yake wa'azi, yake kaza, yake shiga rigar malinta, yake ɓata wa malinta da da'awar da annaba suka zo suka yi, yake yin zage-zage, yake tura mutane wuta, yake sa musu kaulasan, shi yanzu menene matsayinsa a matsayin da yake kai? Zo ya gaya mutane matsayinsa shi a lahira idan an je lahira. Kuma wannan mutumin ni tambayar da nake so ne masa shine, wai nasiha yake yi ko cin mutunci? Wannan abin da yake yi yayi kama da nasiha ne ko kuma cin mutunci yake yi? Ko gunki Allah subhanahu wataala bai daka zagi gunki ba, balle musulmi, domin annabi alaihi salatu wasalam ya ce zagin musulmi fasikanci ne, zagin musulmi abu ne mara kyau, balle zagin shugaba. Zagin shugaba haramun ne, Allah ya haramta. Kuma dukkanin wani mutum da ka sani a duniyan nan, na daɗa nanatawa, in dai yayi imani da Allah ya mutu da tauhidi bai yi shirka ba, wallahi azim hago babu abin da zai hana shi shiga cikin aljanna. Don haka wannan abubuwan da mutumin nan ya zo yake faɗa, mu a tunaninmu ma musamman Sanata Barau Jibrin da ya zo yana maganarsa bai san ma waye Sanata Barau Jibrin ba, domin yana cewa wai Sanata Barau Jibrin me yayi wa mutane, yana raba mota, yana raba mashin. To ka ɗauka ma mota da mashin yake rabawa. Mu Sanata Barau Jibrin daga hawansa zuwa yanzu ya raba mota ta kai 1000, ya raba mashin ba mu san adadi ba. A motocin nan da ya raba, ya ba wa manya-manyan malaman jihar Kano da manya-manyan malaman ƙasar nan, ya ba wa manya-manyan makarantu na ƙasar nan, ya ba wa manya-manyan mutane, ya ba wa talakawa, ya ba da motar nan a makabarta, ya bayar a masallaci, ya ɗauki mota ya ba wa ɗan mai karas da ɗan mai yalo, wanda ba zai iya riƙe ta ba ya sai da ita ya yi jari, wani ya sa a harkar noma, wani ya mai da ita abin neman abincinsa domin ya ci da marayu ko ya ci da 'ya'yansa. Wani mashin ɗin nan ya haushi ya je gona, wani ya yi haya ya samu kuɗi. Ka tsaya iya nan kawai, duk wannan abun ba aikin Allah ba ne, ballantana A irin ayyukan da Sanata Barau Jibrin ya yi a ɓangaren addinin Musulunci kawai, ya shiga jami'a waɗanda ƙungiyar Izala ta ƙasa ƙarƙashin Balalau take gina jami'a a garin Haɗeja. Sanata Barau Jibrin ya je ya musu katafaren gine-gine a wannan jami'ar. Wannan ba aikin Allah bane, ba aiki bane da mutum in ya mutu ya bari za a ringa tuna shi ko bayan mutuwarsa. Sanata Barau Jibrin ya je Tarasul Islam wajen su Shek Karibullah ɓangaren Kadiriya, ya yi musu manya-manyan gine-gine a wannan makarantar da a bunƙasa addinin Allah. Wannan ba aiki bane mai kyau, ba aiki bane da mutum in ya mutu zai ringa tuna shi. Sanata Barau Jibrin ɓangaren Tijjaniya ya yi dalili wasu sun tafi Sudan karatu, sun kawo proposal ɗinsu na abin da suke so a yi musu. Wannan ba hidima ba ce ta addini. Sanata Barau Jibrin ya gina jami'o'i, cewa aka yi ka gina makaranta ko ka gina kwalabati ko ka gina kaza ka tafi ka bari, wannan zai zame maka sadakatin jariya. Sanata Barau Jibrin ya gina jami'o'i guda 13 a kowace local government, ya kawo Federal Polytechnic a garin Kabo, ya mai da FCE ta Bichi za ta zama jami'a, ya gina manya-manyan makarantu. Wannan duk ba aikin Allah bane, ba aiki bane da za a tuna a ce ka zo kana shiga rigan malanta saboda Yahudawan duniya sun ɗauki irinku sun shigar da ku TikTok, sun shigar da ku Facebook, dan kawai ku zo ku ɓata sunan musulunci, kuna kuma kiran cewa wai da'awa kuke yi. Duk duniya ba a taɓa yin da'awa haka ba. Duniya annaban Allah ba haka suka yi da'awa ba. Wannan ba da'awa kake ba, zagi kake yi, cin mutunci kake yi, cin zarafi kake yi. Sanata Barau Jibrin ya gina abubuwan alkhairin da baka taɓa tunani ba. Akwai wani malamin mu, Shak Malam Ibrahim Khalil, ya taɓa faɗa a wata maganarsa, na ji shi wata rana yake cewa ku zo ku zauna ku ta tsine wa mutane, ku ta zagin mutane, ku ta cin zarafin mutane, wallahi in ba ku yi wasa ba sai a je lahira su shige aljanna kuna kallo, ku kuma kuna tsaye ba ku ma san mako ba ku ba. Dalili shine ka zagi wancan, ka yi gulman wancan, ka ci mutuncin wancan, ka ce ta alfarmar wancan, ka yi kaza. Su kuma da kake zagin su ta ƙarƙashin ƙasa baka san irin hidima da aikin da suke wa Allah subhanahu wataala ba, baka san irin bayan Allah da suke yaye wa bakin ciki ba, baka san irin bayan Allah da suke yaye wa masifa ba. Kawai sai ka zo kai tara tsarantse. Dama tuntuni na gano irin abubuwan da kake yi, ka kware wajen zaki, kana yarfa hannu kana magana. Wallahi azim kai ba malami bane, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ba malami bane. Wannan abin da kake ya saba wa dukkanin koyarwa ta musulunci. Baka yi daidai ba, baka san waye Sanata Barau Jibrin ba. Mutum ne da ya tsaya tsayin daka kan hidimta al'ummarsa, domin Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa shugaba shine shugaban da ya tsaya kan mutanensa, yake hidimta musu, yake musu hidima. To Sanata Barau Jibrin kullum a cikin irin wannan hidimar take. Amma ka zo kana ƙoƙari kana cewa wani shiga aljannarsa ko bai riƙe shugabanci ba, ko bai yi kaza ba, akwai wahala, akwai wane ne. Wannan ba hurumi ba ne, wallahi hurumin Allah subhanahu wataala ne. Kuma duk wanda ya mutu da tauhidi da imani a cikin ransa, matuƙar bai yi shirka ba, wallahi ba abin da zai hana shi shiga aljanna. Kuma wannan abin da kake yi, wallahi mu ne daidai da kai. In ka zo ka faɗi baki a wannan kwangilan da Yahudawa duniya suka baka, ku fantsama a Facebook, ku fantsama a TikTok don ku ɓata bayan Allah, ku lalata bayan Allah, ku yi wa bayan Allah sharri, ku kai bayan Allah wuta. Wannan abin ya wuce, wallahi ba za mu bakka ba.
To gaba ɗaya mai sauraro, da aka wannan shirin na DSP Barau Farin Jakada zai ɗaga aya. A madadin shi jagoran shirin Honorable Shitima Daki Gari, Kabiru nake cewa bisalam, sai Allah ya kai mu gobe.
Barau Maliya.
Ga kiɗin Sanata Barau Maliya ne.
DSP Sanata Barau Maliya.
Wanda ya ja da hakan kwayin kuskure ne.
Yardajen Sanata Barau Maliya.
Wannan sanatan yana son mutane.
DSP Sanata Barau Maliya.
Mai kishin jama'ar mu da 'yan Kano ne.
Yardajen Sanata Barau.